Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na fatahohi, inda a cikin shirin kuna turo da tambayoyinku ne, inda malamin mu Malam Aminu Khidir Idris yake amsa muku tambayoyin da ku masu kallon mu kuke turowa. Malam, barka da ƙara shigowa cikin shirin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, a yau tambayar mu ta farko tana cewa mutum ne nake bi bashi ya ƙi biya na, sai kuɗinsa ya biyo ta hannuna. Zan iya tsamewa?
To, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wato shi bashi idan kana bin mutum wani abu ne, sannan in kuɗinsa ya shigo ta hannunka wannan wani abu ne. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a Ƙur'ani, inna Allah ya amurukum an tu'addil amanati ila ahliha. Idan an baku amana ku kai ta, ku maida ta zuwa ga masu ita. Saboda haka in aka baka kuɗin sa, kamata ka kai masa kuɗin sa sai ka bashi, saboda amana ce da aka umarce ka ka kai ta. Amma idan mutum ne, wato za ki iya raba mas'alar gida biyu. Mutum ne ya ce kina bin sa kuɗi, ya ce karɓo min kuɗi na a gurin wane, kin ga shi ya wakilta ki ki karɓo. Ko kuma wancan shi ya baki kuɗi ya ce kai wa wane kuɗinsa. To wancan da ya baki kuɗi baki da hanya ɗaya sai dai ki kai wa wanda aka tura wa, duk da kina bin sa bashi. Amma in shi ya wakilta ki ya ce karɓo min kuɗi na, malamai suka ce idan ka riƙe da sharaɗi uku babu laifi, in aka samu wannan sharuɗa guda ukun sun cika. Sharaɗi na farko shine ya zamto ba yadda zaki ki iya karɓar kuɗinki ta kowace irin hanya, ta hanyar shari'a, ta hanyar lallami, ta kowace hanya ba za ki iya karɓa ba, kuma ya ci kuɗin, wataƙila ba ki da wasu shaidu ke da shi ya karɓa. Suka ce ɗaya kenan, ba yadda za ki iya karɓar kuɗin. Na biyu suka ce kar ki karɓi, kar ki ɗebi sama da kuɗinki. Na uku ya zamto an amuntu daga dukkanin wace irin fitina. Za ki iya ɗauka ya ce wane ya ba ya kai ki ƙara, ya ce wane ya ba ki kuɗi ki kawo mini, kin riƙe, kin ga an haifar da wata fitina. To da wannan ne malamai suka ce in shi ya tura ki ki karɓo, aka samu waɗannan sharuɗan guda uku, cewa na farko ba za ki iya karɓar kuɗin ta kowace irin hanya ba, ta hanyar shari'a, ta hanyar shaida ba za ki iya ba. Na biyu, kar ki karɓi, kar ki ɗebi sama da abin da yake naki. Na uku, ya zamto ba za a samu fitina ba in kin ɗauka, to babu laifi. Amma in wani ne ya baki kuɗin shi ya ce ki kai masa, nan kuma babu makawa sai dai ki kai masa kuɗinsa, haramun ne ki taɓa saboda abin da zai iya haifarwa na rashin amintuwa tsakanin jama'a.
Wannan tambaya ta biyu take cewa sujjadar tilawa dole ne sai an yi alwala, kuma dole sai an kalli ƙibla?
Na'am, sujjadar tilawa wayannan abubuwan ba dole ne a cikinta ba, saboda ita ba kamar sallah ba ce. So da haka babu laifi wanda yake yin karatu sai ya ci karo da sujjadar tilawa, babu laifi in yayi sujjadar ba shi da alola. Sannan babu laifi in yayi sujjadar bai kalli alƙibla ba, nan ma babu laifi, saboda ita ba kamar sallah ba ce. Duk da malamai suna magana mai hukuncinta, shin hukuncinta wajibi ne ko sunna ce? In mutum ya ci karo da sujudar tilawa yana karatu, wajibi ne sai yayi ko sunna ne yayi? Mu mazhaban mu suna ganin sunna ne in mutum ya ci karo da sujudar tilawa yayi, haka ake so, in bai yi ba shi kenan. Wasu mazhabar kuma suna ganin cewa wajibi ne in mutum ya ci karo da ita sai yayi, saboda faɗin Allah, fama lahum la yu'minun wa idza quri'a alaihim alquran la yasjudun. Yace wajibi ne mutum in ya ci karo da ita sai yayi. Amma ko a gurinmu ko a gurinsu, a yadda lamarin yake, in yayi ta bai yi alola ba babu laifi, in yayi ta bai kalli alƙibla ba babu laifi.
To wannan tambaya ta uku take cewa shin komai aka tsinta sai an yi cigiya ko kuma akwai abin da ba a yin cigiya?
To cikiya Malamai sun yi maganganu a kanta. Ya danganta da mai mutum ya tsinta. Wani mutum ya taɓa zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi dangane da in yayi tsuntuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in yayi tsuntuwa zai yi cikiya da tsawon shekara guda ne. Sai ya ce to idan na tsinci irin su raguna fa, dabbobi dai haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko kai dai ka ɗauke ta, ko kuma ka bar wa ɗan uwanka, ko kuma in duk kuka ki ɗauka kura ko wani naman jeji ya zo ya cinye ta. Ya ce to raƙumi fa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ya haɗa ka kuma da raƙumi? An ka ga raƙumi shi da yake tafiya da kayan rayuwarsa ba sai ka ɗauka ba. Bisa ƙarƙashin wannan hadisin malamai sun kasa ran a tsuntuwa zuwa gida huɗu. Na farko shine mutum ya tsinci wani abu wanda a cikin jama'a ba komai ba ne abin. Kina tafiya sai ki ga misali biskit ɗan ₦5 a ƙasa. Suka ce wannan ya halatta ki ɗauka, kuma in kin ɗauka babu laifi ma in kika ci, matuƙar me shi bai zo ba babu laifi in kika ci ba komai, ko da baki cikiya ba babu komai. In me shi ya zo kuma sai a bashi kuɗi abinsa. Na biyu suka ce shine wasu abubuwa wanda yake ba a tsintarsu. Misali yanzu ki ga tattabara tana yawo, ki ce kin ɗauke ta, ki ce kin tsinta, ba a tsintar ta. Ko ki ga raƙumi yana yawo ki kamo shi ki ce ai yawo na gan shi yana babu me shi, shi yasa na tsinto shi zan yi cikiya. Suka ce wannan ba a tsintar su kwata-kwata, haramun ne mutum ya ce ya tsince su. Na uku shine mutum ya yi tsintuwa a cikin garin Makka. Suka ce haramun ne wannan, ko da ke mazhabar Shafi'iyya su suke da wannan ra'ayin, suka ce haramun ne mutum ya ɗauke ta a cikin garin Makka ki tsintuwa haramun ne, sai dai idan cikiya zaki, to babu laifi in kika ɗauka, babu laifi. Kaso na huɗu na ƙarshe shine ki tsinci kuɗi a jaka, ki tsinci kaza, wani abu wanda yake da ƙima, wannan hukuncinsa za ki ɗauka kuma za ki cikiya tsawon shekara guda kina cikiya. Idan mai shi ya zo ya sifanta miki irin abin da iyar da kayansa a ciki, sai ki ɗauka ki bashi. Suka ce wannan a tsintuwa akwai kiyaye haƙƙoƙi na jama'a, ba za su tozarta ba, domin an ki tsinta kowa ya ce ba zan tsinta ba, kenan zai iya yiwuwa abin ya tozarta. Amma in aka tsinta akwai kiyaye haƙƙin al'umma, mai shi zai iya zuwa ya ga kayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana suna tafiya da sahabbansa, sai aka ga dabino a ƙasa. Kin ga ya zama mai tsintuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba daban ina tsoron wannan dabinan kar ya zama na sadaka ba ne da na ci. Suka ce kenan idan mutum ya tsinci wani abu wanda yake ba shi da wata daraja, ba abu ne mai kima ba, kamar da na ba da misali ɗan biskin na ₦20 a ƙasa, babu laifi idan mutum ya ci. Kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisin ce ba da ban ina tsoron na sadaka ba ne da na ci. Kin ga abin da ya hana shi ci saboda na sadaka ne. Wannan su ne hukunce-hukuncen tsuntuwa. Kenan in kai tsuntuwa wani abu ne mai kima, to sai kai ciki a tsawon shekara guda kana yin cikiya. Idan abu ne wanda yake bai taka kara ya karya ba, babu laifi in baka yi cikiya ba. Amma in yana da daraja abin wajibi ne sai ka yi cikiya. Kuma mun faɗi abin da ba a tsintarsa, mun kuma faɗi matsayin tsuntuwa a cikin harami, wannan kamar yadda malamai suka ce.
To malam, tambayar mu ta gaba tana cewa mutumin da aka wakilta shi akan dukiya amma yake ɗauka a ciki yayi sadaka ko aikin alkhairi ba tare da sanin mai dukiyan ba, ya matsayinsa yake?
To duk lokacin da mutum ya wakilta ka akan dukiyarsa, haramun ne ka yi tasarrufi, ko da sadaka ce ko kyauta ce, haramun ne ka ɗauka ka yi sai da saninsa. Yanzu shi wannan alama da yake nuna kamar ya ba da kayan wani ne, to kin ga kayan wani ne ba nasa ba ne, ba yadda zai ɗauka ya bayar Ya ce ai sadaka nake yi, ba zai yiwu ba. Abu na farko abin da zai yi, ya aikata haramun. Tunda ya aikata haramun sai ya tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ya tuba zuwa ga Allah. Sannan sai gaya mai dukiyar, lokaci kaza na yi sadaka amma ban gaya maka ba, amma sadaka muka yi saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Idan mai dukiyar ya ce a ba komai, kin ga ya yarda da sadakar da aka shi kenan. Amma idan bai yarda ba, to sai ya biya shi kwatankwacin wannan abin da ya sadaka da shi, sai ya biya shi, domin ba nasa ba ne, kuma ba a ba shi izinin ya ɗauki wannan abin ya tasarrufi da shi ba. Amma kuma idan yana ganin cewa wataƙila in ya gaya masa za a iya samun matsala nan kuma, ce a dama ɓarnatan min da dukiyata kake, je kana kore ka, to ya ƙiyasta abin da ike ga ya bayar da shi sadaka, sai ya ɗauko shi ya dawo da shi cikin shagon ya zuba, ko cikin gurin da aka bashi ya zuba, shikenan sai ya kiyaye gaba kar ya ƙara ɗaukar kayansu ya yi sadaka da shi, ko ya suke da wannan mutumin, in dai ba shi ne ya ba da damar a yi masa ba.
Malam, tambayar mu ta gaba tana cewa ina da ɗabi'ar idan zan siya wani abu kamar dabino ko gyaɗa sai na ɗiba na ci kafin a zuba min. Shin hakan laifi ne?
To, abin da malamai suke cewa duk sanda mutum ya zo siyan wani abu ya danganta da abin. Akwai abin da a al'adarsa kafin a siya sai an ɗanɗana. Idan irin wannan abin ne, babu laifi idan ka siya, ka zo siya ka ci don ka tabbatar da kyawunsa ko makamancin haka. Shi kuma suka ce kala biyu ne, akwai abin da sarahatan ake cewa ci mana. In sa akwai wanda in ka zo siya zai ce ci mana ka ji, kin ga sarahatan kenan. Akwai abin kuma da yake urfiyan ne, a al'adarsa ta yau da gobe an saba, kamar zuma, in mutum ya zo zai sai zuma irin a gurin da ake zube ta haka zaki ga sai an ɗanɗana. To idan a al'adance nuna ana ci, in ka ci babu komai. Idan mai kayan ya ce maka in ka ci babu komai, shikenan sai ka ci. To amma a nan sai mun kiyaye. Wannan da halattawar da aka yi an halatta ne gawa ga wanda zai saya. Don kada wani ya ce to tun da dai ya halatta bari in ta zaga gurin masu sai da gyaɗa, duk inda ije ba siya zai ba, bari mu ji da daɗi, sai ya ɗauka ici. In ya ci, ce ka wannan bata mun ba, sai ya ƙara gaba, bari har ya biya buƙatarsa ko ici iya wacce ya samu. Suka ce wannan haramun ne. Amma ga wanda yake so isai abin, idan ya zamto abin dama a al'adarsa ana ɗanɗanawa, in ya ɗanɗana babu laifi. In ya zamto mai shi ya ce ci, in ya ci babu laifi. Amma akwai abin da a al'adarsa ma ba a ci, ba a buɗewa, ba a ko wata mu'amala da shi sai bayan ka siya. To kin ga wannan dole sai a bi shi a yadda al'adar abin take wajen cinikayyarsa, sai in ya siya sai ya tasarrufi da kayansa.
Masu kallon mu, ni Fatima Ismail Ibrahim nake cewa sai an jima ku.